Tofa turƙashi, rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da suke iske mu, al'amura dai tsakanin Janar Abdurrahmani Tchiani da shugaban ƙasa, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. Lamura dai na sake fitowa fili kan yadda aka dinga tarka-tarka tsakanin Janar Abdurrahmani Tchiani da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a lokacin da yake mulki, wanda Janar Abdurrahmani Tchiani al'amura ke nuni da cewar ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya nuna wa shugaba Muhammad Bazoum hanya mafi daidai da kuma hanyar da za ta ɓulle ga jamhuriyar Nijar ɗin, wanda dai asiri na sake tonuwa, al'amura na sake fitowa fili yadda aka dinga wakaciwa tashi tun a lokacin zamanin mulkin Muhammad Bazoum ɗin, wanda Janar Abdurrahmani Tchiani har ta kai ga ya gaza haƙuri, ya gaza kuma ganin al'amuran da suke faruwa na rashin daɗi tsakanin shugaba Muhammad Bazoum da 'yan ta'adda da sauran Turawa, har ta kai ga Janar Abdurrahmani Tchiani ya hamɓarar da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin wani jawabi ko mu ce wani saƙo da muke ɗauke da shi dangane da alaƙar Janar Abdurrahmani Tchiani da kuma hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah kuma ya mana gamdakatar. Mai sauraro, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Bazoum Mohamed écartan shehi ina gadin ka. Allah ya cani namijin duniya na ya yi haƙuri, Allah ya saka mai da alheri. Wallahi ina gar présidentiel kai gaba da ni ta kwana 3 baka ganni ba, wallahi ran sai na ma juyin mulki. Kwana 3 in kai baka ganni ba, ran nan sai na ma juyin mulki. Tsakanin Bazoum Mohamed da Tchiani shi sa jiya ya yi wata 8. Kun san da matsalar nan. Duk rashin gaskiyar da Bazoum Mohamed yake ta yi, duk wani portal mai sa tani ƙasar ga suna da labari. Ba ka zuwa ɗan ta'adda da bindiga suna neman ka kashe ka, ka kamo shi a ce a kashi présidence, an kashi présidence a bashi kuɗi shi ta daga amsar ke horon shi a hidda shi ta wani wuri. Wata magana haka nan. Kuma kuna ɗaukar mutane ba su san komi ba. Tani inda bai yi kudetan gaba, ce sont les autres officiers za su fitowa daga cikin caserne, wallahi su kama Niger, su kama président Sari. Dole kuma sai a yi kudetan, babu wani makawa. To Tani ba wani abu na ce ba, ce mu Bazoum Mohamed na yi wani ka gyara. So za an gani kana tura ni ka ce min in ce in sun kamo mutane 'yan ta'adda su kawo su nan présidence, ba su haka nan da yake musu, kuma kai ma ba girman ka na. Yanzu akan haka nan na wadda ai an kama ai dernier limogeage da Bazoum Mohamed ya yi ta hidda generola saboda an kashe 'yan ta'addan da bai so ba. Ambassadeur Sylvain Itté kin ga taso shi na menacer shi, yace maza maza duk shi hidda su. Kai tsaye duk sai da Bazoum Mohamed cikin conseil de ministre 2 semaines kafin coup d'état, duk sai da hidda so zanan daga poste cikin responsabilité kinsu. Kuma wane ne? Sylvain Itté ambassadeur ya ce mishi maza maza duk shi sake su. Babu mai labari. Ga Tani na za a parce que dole dole shi ma sai ya canje shi, parce que tun lokacin da Bazoum Tchiani ya buɗe baki cin Bazoum Mohamed wani ba a kamo ɗan ta'adda a kawo shi présidence, ko wani labari ka so ka ji daga gare shi à travers service de renseignement généraux kana iya samun cikakken labari, turo mutane su zo su ga su yi musu tambayoyi, amma a kawo nan présidence risque ne. So za nan ba su jin daɗi. Yanzu lokacin da an ka kashe 'yan ta'adda, Risa ya ce ma Bazoum Mohamed ai, Risa ya ce ma Bazoum Mohamed ai su wannan abun, mi ake cewa, c'est Risa, c'est Tchiani ya ce ya ba su za wannan idée, ba ya ce a zan kawowa ba, to in kun kama ku zan kashe. Kuma Tchiani babu wani officier nan da Tchiani zai iya hito a ce Tchiani ya sashe ya.
Saboda haka nan Bazoum Mohamed baka da Bazoum Mohamed bai da wani makiyi duniya ga kamar Cani. Wata 6 yi bai sa Cani ga ijiya ta ba. Yaran ga suna nan suna jalloma, suna abin nan. Kuma Cani ya gaji da presidency. Lokacin da Isufu ya kare milki, Cani zai taya ta yi wajen karatu shekara 3. Bazoum Mohamed, kai ka gani takardar shi ta hito, ka ce ma a tsayawa ne mu yi aiki da kai. Yanzu ka taya ka bar ni da présidence, ba sai da zani ba. Cani ya ce ma a taya ta zashi wajen karatu. Eh, ka riƙe shi. To kowa ya ga decision lokacin da ya ɗauki decision ta shi sake shi. Kuma yau ba ka hana ma mutum shi ta wurin karatu shi wata 7 shina tsaron ka, shina hoke da kai, cikin wata na 8 ka ce ka sake shi. Sabili mi ka hana mai ga inda zai tashi karatu shi samu ƙarin karatu shi ci gaba. Kai yanzu ka zaka yanzu ka zamna wata 7 cikin na 8 ka zo ka sake shi ko? To abin da za mu gaya ma mutane, ku tanga babu abin da ya kawo ku tanga sai ta'addancin da aka na ana yi game da horon shi, billahi lazi la ilaha illa huwa. Kuma Sylvain Itté shi ka ba Bazoum Mohamed ordre. Sylvain Itté, ambassadeur Kangalo Pele la, shi ka ba Bazoum Mohamed ordre. Iya cin Bazoum Mohamed ga za a yi haka nan za a yi. To wannan haka za mu tsaya cikin esclavage, eh? Kuma ba Cani ba, duk so za an ga les officiers na ƙasar ga kowa sha da wannan labari. To a bar kaza cikin gashinta, a bar bincike. Ku ta rubuce-rubucen da kuke kuna zagin duk wanda za ku zagi, mu babu ruwanmu. Kun san problem kin nan, duk wanda adda hankali shi ta dibi. Tun da Bazoum Muhammad ya yi yan nan, tun da Bazoum Muhammad ya yi un an 18 mois, voire un an 18 mois, ku tai ku dibi image inda za ku ganin hoton Cani ko aéroport ko présidence ko cikin wani activité. Ku tai ku diba ku gani. Bazoum Muhammad écartan shi ina gadin ka. Wallahi Cani namijin duniya na ya yi hankuri. Allah ya saka mai da alheri. Wallahi ina garde présidentielle, kai gaba da ni ta kwana 3 baka ganni ba. Wallahi ran nan sai na yi ma juyin mulki. Kwana 3 in kai baka ganni ba, ran nan sai na ma juyin mulki. Tsakanin Bazoum Mohamed da Cani shi sa jiya ya yi wata 8. Kun san da matsalar nan. Issoufou mi zai cewa? Issoufou ai ba wani abu na ba. Da Issoufou na Bazoum Mohamed shi ka takama shi ka bugun gaba ko? To ba ga shi na ai coup d'État ba. Mi Issoufou ya ce? Kuma Issoufou bai yarda a yi yaƙi cikin ƙasa ga dan iko na ya yi shi ya sani ba wani abu na ba. Saboda iko za a ce a yi faɗa cikin ƙasa ga ba a faɗa. Bazoum Mohamed da suka taimaka su Cani walakanci, soza walakanci saboda Muhammadu Isu. To Muhammadu Isu kai ne in ba dan sozawan gaba kowa na ba. Sozawan nan su an mulki ne. Su an mulki ne sozawan nan. Kuma shi shina respectan su, ya san ko su wane ne. Kuma sun san da yadda Muhammadu Isu ke ɗauka su da kima, Bazoum Mohamed bai ɗauka su da kima haka. To kenan duk abin da za ku haɗi sama gare ni, ni Menace ba ta ce mini komi fa, komi Menace ba ta ce mini. Eh, ku haɗi abin da kuke so duka, c'est pas un problème. Ni ko gobe ina ta yi défendre kin Général Tiani, kuma a yi juyin mulki shi kenan. Duk jihohin ga guda takwas sun goya ma Général Tiani goyon bayan 100 bisa 100. Ba wani rubuce-rubucen ku zai zakwa shi tar da tarzoma cikin ƙasar ga bai yiwuwa. Insha Allah, Allah ya hi ku. Dole na, dole. Bazoum, Général Tiani, avertissement uku suna ma Bazoum Mohamed. Wane ka gyara, wane ka gyara, wane ka gyara. Yau Bazoum Mohamed ta an kai inda 'yan ta'adda Sylvain Itté na ka ɗauka telefon shi kire Bazoum Mohamed shi ce wuri kaza hakan ga an kama 'yan ta'adda, maza maza a kasu présidence, mota ta zaka ta ɗauke su ta kai su ambassade France, kuma a ɗauki kuɗi a ba su.
Tani ya ce ma Bazoum Muhammad, wani haka da kakai shi na sa sozawan ga gobe in sun kama 'yan ta'addan ga duk cikin daji suka kashe su. Ba su kawo su nan bale a ce a kawo su présidence wajenka. Ban ga abin da kake da su ba. In wani abu kake so ka sani à travers de service de renseignement ka tura mutane. Amma ni ban so ana cewa a kawo 'yan ta'adda présidence ke ga. Sozawa suna ta réclamer haka nan. Sozawa suna réclamer haka nan a gyara. Tani ya ɗauki cinini sai gidan Muhammadu Yusuf ya gaya Muhammadu Yusuf haka nan. Wane ga abin da shi ya tsaya min bai iya ce ma sozawan ga wanda a bisa ga poste de commandement duk an kama ɗan ta'adda dole a kama shi nan présidence. Me ni shi na biya ta kaina, ni kuma ina tambaya me ni na sa abin da suke ci gaya mini. Soji in ka gaya mai magana ya ce ma ya ji, amma akwai abin da shi ka nuyi. Suna shiga ga daji su kama 'yan ta'addan. To, bayan haka nan lokacin da Risa Bula ya tashi ya zo iska Bazoum Muhammad ya ce Bazoum Muhammad kuɗin ga da aka ba sozawa garde présidentielle su yi yawa, mai da su 35 mil. Ku kuna ina? Kuna ina? Abin da ake ba garde présidentielle 'yan soldat lokacin Tanja Muhammadu 35 mil, Salou Djibo da ya zaka yi juyin mulki ya mai da shi 45 mil. Kowa ya san nawa Muhammadu Yusuf shi ka ba su. To, sozawa na suna aiki. 70 mil gare aga soldat au temps de Muhammadu Yusuf. Risa Bula ya zaka ce maka Bazoum Muhammad kai kuɗin nan su yi yawa, aikin mi suka yi? Sozawa ga su can wancan na aga daji suna aiki ana kashe su, wanga sai cin tuwon banza présidence mi suka yi? In ba ko jalulluman ga daga nan president daga nan zuwa aéroport ko dala ba su da, ba a ƙara ba su ko dala. A hudda. Bazoum Muhammad ya aiki da shawara. Yanzu suna nan cikin présidence suna kallo a kawo 'yan ta'adda su zaka. Bazoum Muhammad abin da ya raba il a distribué plus de 240 milliards. Je sais que ga da ya shekara 2 da wani abu. Ai Tani ya jima bai kame shi ba. Kuma wallahi in Tani bai taushe shi ba, sozawa na za su yi baki guda daga nan ne mai su tashi ɗauki bindigogi zuwa présidence kin nan. To abin da Tani ya yi tarewa na ya yi harmitsi, rikici na tare, ya ga aniyar sozawa, abin da sozawa ka yi ba yawan na ba sozawa ka hari wajen juyin mulki. Kuma Allah ka karewa General Tani ka kare wannan abu.